Ta yadda za ka ɗauki screenshot ta hanyar amfani da yatsunka guda uku. Misali, za ka fito da yatsunka guda uku, sai ka jawo su, misali kamar daga tsakiyar nan kamar haka, sai ka yi haka. Kawai kai tsaye. So hello friend, welcome to be with you again in this video. My name is Jabir Umar Adam, kamar yadda kuka sani kuma kuka saba jin muryata a cikin channel ɗin Jabiri TV. Ok, ina yau kuwa fatan alkhairi, barkanku da ziyartar cikin channel ɗin tamu a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, mun saba kawo muku abubuwa da suka shafi kimiyya daga fasaha wajen wayar muku da kai da kuma ƙara wa juna ilimi akan abubuwa da suka shafi kimiyya da fasaha a cikin harshe na Hausa, abin da ya shafi waya ta Android kama kan kwamfuta da dai sauransu. Ok, to kai tsaye yau sirrin da na kawo muku ko wani abu da zai ƙayatar da ku shine akan waya ta Android. Waya ta Android, idan ka santa gaskiya akwai abubuwa masu matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a ce ka sani, wanda in dai baka san su ba, idan ka san su daga baya to zai ga cewa ashe akwai abubuwa masu matuƙar ƙayatarwa a cikin wayarsa ba tare da ya sani ba. Ok, idan ka bi ni har ƙarshen bidiyon zan nuna masu sirrika masu matuƙar muhimmanci, saboda ta iya yiwuwa kana ɗaya daga cikin waɗanda wayarsu ba ta yin screenshot. Idan na ce screenshot shine idan ka jawo saman wayarka kamar haka, za ga akwai wanda kawai gashi nan akwai screenshot a sama, kana taɓawa zai ma shot ɗin abin da kake buƙata. To amma akwai za ka ga waɗanda wayarsu ba ta yin screenshot ɗin, sai dai su yi amfani da wani application haka domin yin wannan screenshot ɗin. To don haka ni kuma sirrin da na kama yau, za ka yi amfani da yatsunka guda uku wajen jan yatsarka guda uku nan daga saman screen ɗinka zuwa ƙasa, ko in ce daga tsakiyar screen ɗin wayarka zuwa ƙasa. Misali kamar daga nan sai ka ja su su yi haka. Kai tsaye za ta ɗaukar ma screenshot cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Sannan sirri na biyu shine kawai dai kai tsaye dai kafin mu ci gaba dai ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa, domin daga zarar mun ɗora wasu bidiyo da suka shafi sirrika na intanet za a sanar da kai a cikin YouTube ɗinka ba tare da an yi ba kai ba. Ok, to da zarar kana kallon bidiyon nawa a daidai wannan lokaci, ka danna mana alama ta like, sannan ka share na bidiyon. Bayan ka danna sai ka bibiyan mu ci gaba da tafiya a cikin bidiyon. Ok, to sai mu danna wajen da aka sanya alama ta setting. Kai tsaye ka je duk inda setting yake a cikin wayarka ka lalumo shi ka fito da shi. Kawai sai mu tafi zuwa ƙasa kamar haka. So amma abun da zan nuna ma a cikin wannan waje, ta iya yiwuwa wayarka old model ne. Misali akwai wayar da za ka ga akwai sun yi updating ɗinta, kai kuma baka je ka yi updating ba. Idan ka ga abin da zan nuna babu a cikin wayarka, yana nuna ma cewa to dole sai ka je ka yi updating ɗin wayarka kenan. To misali sai mu zo wajen da aka ce micro intelligence. Kana jin sunan ka san akwai ɓoyayyun sirrika a ciki. To sai mu taɓa shi kamar haka. Muna taɓawa kamar haka za mu ga akwai farko akwai kick start, akwai kuma tapping wake, akwai kuma music gesture, sannan akwai flip mode, akwai take screenshot with three fingers. Shine abin da ya fi burge ni a ciki. Na biyu abin da ya fi burge ni a cikin tsarukan shine, bari an ga. Ok, shine flip mode. Idan muka ce flip mode shine ka juya wayarka yayin da aka kira ka. Misali ta iya yiwuwa kana sallah sai a kira ka, kaga babu damar ka ce kana ta kokuwa dole sai ka kunna wayarka wajen katse wannan kira ɗin. Kawai abin da zaka shine ka ɗauki wayarka ka kifa ta, kana kifa ta wannan ƙaran naka zai ɗauke, za ta shiga silent. To ba zai yiwu ba sai ka kunna wannan flip mode nan, za ku ga nawa yana kunne. Sannan sirri na biyu da ya fi burge ni a ciki shine akwai take screenshot with three fingers, ta yadda za ka ɗauki screenshot ta hanyar amfani da yatsunka guda uku. Misali za ka fito da yatsunka guda uku sai ka jawo su, misali kamar daga tsakiyar nan kamar haka, sai ka yi haka. Kawai kai tsaye za ta ɗauki screenshot na wannan wajen da kake buƙata. Yanzu bara na kunna shi sai kuma in kafta muku misali domin ku tabbatar. To gashi na kunna shi kamar haka. Yanzu ga yatsu na guda uku, duk da cewa ba za ku gani ba, amma ga yatsu na guda uku kamar haka, sai ne haka. Kun gani ba? Gashi nan ya kafta mana screenshot kamar haka da kuke gani. Dan haka yanzu baka buƙatar sai ka mallaki wani application, kawai ka zo ka kunna wannan take screenshot with three fingers ɗin nan. To kawai kai tsaye duk inda kake so ka yi screenshot, kawai yatsunka guda uku zaka sa ka kafta screenshot ɗinka. Sannan ka zo ka kunna flip mode ɗin nan. Flip mode shine idan an kira ka kawai ka ɗauki wayarka ka kifa ta, kana kifa ta wayar za ta daina ringi. Sannan akwai na farko, akwai na farko shine wannan shine tapping wake ɗin nan. Tapping wake amfaninsa shine ka taɓa tsakiyar screen ɗinka sau biyu za ta ɗauke, sannan kuma ka taɓa ta sau biyu za ta kawo. Shine amfaninsa.
Ta iya switch ɗinka wanda kake dannawa ta kawo ya samu matsala, to wannan baka da damuwa shi ma. Idan ka kunna wannan kawai sai dai ka dangwala ta sau uku, kana taɓawa sau uku za ta kawo. Idan kuma ka taɓawa sau uku za ta ɗauke. A nan da kawo ƙarshen bidiyon, da fatan sirrin ya burge ku. Idan ya burge ka, da ka manta ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa, daga nan ka danna all, sai ka share na bidiyon. Na gode, mu kasance da ku a cikin channel ɗin Jabeery TV a wani bidiyo na gaba.